Hai godiya ni ga alama wanda ta bana inda YouTube ne na abubuwa ban Musa.
Assalamu alaikum masu kallon mu. A gurguje, wannan fuska da kuke gani dai ba bakuwa bace ba, wato admin ne na ƙungiyar ɗaukaka darajar al'adun gargajiya ta ƙasa reshen jihar Katsina, wato Jamilun Kulu, wanda muna tashi daga gidan wasa yanzu bayan an yi magariba muka zo kan wata tattaunawa. Ne mun ɗan je wasu 'yan maganganu a saman yanar gizo, wata ƙungiya, wani shugaba na ƙungiya yana magana a kansa.
To, Ɗanladi, ka san da farko dai jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi. Kamar yadda Ɗanladi ya gabatarwa, sunana Jamilu Kulu, sub admin na garin Katsina. Kuma Ɗanladi, maganganun da ka gani suna yawo cikin duniya. Ka san kowa da irin tarbiyyar gidansu.
Haka ne.
Kuma kowa da irin tarbiyyar da aka ba shi. Kuma ka san ko a gidan giya akwai babba. Kuma 'yan magana sun ce yaro ba na manya ya daɗe. In bai mace ba zai lalace. Kuma Kuma ko ɗan gidan wane ne.
Gaskiya ne.
Maganganun da ka ji suna yawo cikin social media, na ji su kamar yadda ka ji. Kuma har ga Allah muna gudun mu yi abin da ran baba zai ɓaci. Shine dalilin da ban ma so mu sa baki ba. Dan shi baba ya yi ƙarin wani tare mai faɗa.
Iye?
Shi zirna ƙone mai shirin faɗa. Wallahi duk ɗan da mace ta haihuwa in dai nan Najeriya yake, wallahi ban tsoron ya ja baba faɗa.
Sai ka tuno min da shi yana ganin Alhaji Babangidan ya tare mai wani abu ne ko kuma ba mu gane.
To Allah in banda ma dai kawai ka san kowane ɗan adam da abin da Allah ke jarraba shi. Shi baba a rayuwar shi kaf da dambe Allah ya jarraba shi.
Gaskiya ne wannan.
Baba a rayuwar shi kaf da dambe Allah ya jarraba shi. Yanzu kamar katuka Wanda duk zai kai ranka ɗin katuka.
Wannan kuma gaskiya ne.
Ka ga bai yin wasu shiriritu na rayuwa. Wallahi in ka tara mutum 100 sai ka daga za ka samu mutum biyu irin katuka. Wanda shi a rayuwar shi dambe ce kaɗai Allah ya jarabce shi da ita. Kai yanzu in ba dan jarabawa dambe ba, ina katuka, ina Ali Zuma? Ina Ali Zuma, ina katuka?
Gaskiya ne.
Bai san shi bane. Kuma ka san raba kanka da abin da baka sani ba. To Ɗan Ladi, ka san wani lokaci mutum na taɓa mutum amma bai san waye shi ba.
Eh, Jamilu Kulu.
A cikin mutane da ka gani, kowa da irin baiwar da Allah ya mishi.
Gaskiya ne.
Wallahi wani in ka taɓa shi, ko bai ce Allah ya saka mai ba, ko kuma ko bai yi addu'a kanka ba. Wallahi Allah sai ya isa mai. Dan ka san duk shekarar duniya da ta zo, mu almajiran ilimi ne. Duk shekarar duniya in ta zo, akwai aikin da Allah ke so ka yi, wanda in kai aikin to shine zai tsaya ma tsayin daka kai duk abin da ga dama. To Allah ya alƙawarin duk wanda ya ciyar da wani abinci, wallahi Allah zai tsaya mai abin da yake so. Ai Allah ya ce lan tanalu birra hatta tunfiqu mimma tuhibbu. To katuka bai da wani aikin da ya wuce wannan sayar da bayan Allah. To wai in banda ma Allah ya jarraba katuka da dambe, mi katuka ke samu ga dambe?
Gaskiya.
Katuka shike ma dambe wahala, ya ma yan dambe, ya ma yan kallon dambe, ya ma makaɗan dambe. Katuka ina iya maka rantsuwa da Allah bai taɓa samun ₦10,000 ba da dambe. A ce wai dambe ta kawo maka katuka ₦10,000 bai taɓa ba. Shi yake ɓata kuɗin shi. Ga wancan hadisin da manzon Allah ya ce in kaga abin kuka abin ki, kauda shi da hannunku, hukuma kenan.
To.
Ma'ana ta ɗauki mataki a bari.
Gaskiya ne.
Ko matakin sulhu ko matakin dole a bari. Idan kuma baka iyawa, ka yi nasiha. Ita ce nake so yanzu in ma Ali Zuma. A matsayin shi na babba, a shekarun Ali Zuma, wallahi ko bai taɓa shiga aji ya makaranta ba, bai kamata ya makatuka abin da ya mashi ba. Ko ba ka kaddara ba wata alaka tsakanin shi, ka kaddara katuka bai taɓa taimakon shi ba, bai taɓa yi mai komai ba ma na rayuwa. Amma a shekarun katuka, a mutuncin katuka a ƙasar nan, bai kamata Ali Zuma ya kalle shi ya wannan maganar ba.
Gaskiya ne.
Na biyu kenan. Sai kuma manzo Allah ya ce in baka iya ka ƙi abin da zuciyarka. To wannan ƙi ne da zuciya. Wallahi da nan garin ne Ali Zuma wannan magana, wallahi bai isa ba. Kuma ina gaya maka Dan Ladi, duk wanda ka sani mai ƙungiyar dambe a Najeriya, duk in suna jina dukkan su ban cire ma kowa hula ba. Duk wanda zai taɓa katuka gashi gashi nan ya taɓa shi.
To fa.
Mu kuma in babba bai ji kunya hawan jaki ba, wallahi jaki ba zai ji kunya kado shi ba. Kuma mu duk wanda ke takama da wani abu, in har ya ban mu muka kwana Dan Ladi, wallahi bai hau ga uwar shi ba.
To fa.
Wallahi Dan Ladi, duk abin da mutum ke takama da shi, dan girman Allah kai ban mu kai gobe.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Mu duk abin da ya
To masu kallon mu a gurguje,
mun san daga Allah ne. Ba abin da wani ya sai mu wallahi Dan Ladi.
Wannan gaskiya ne. Masu kallon mu a gurguje, kun je da muka yi da chief admin na ƙungiyar ɗaukaka darajar al'adun gargajiya na ƙasa reshen jihar Katsina akan wannan ɗan hargitsi da ya so ya faru akan wani mai gidan dambe na ƙungiya.
Ka yi ƙarin hargitsi da Ali Zuma.
A'a, To ko kuma a ce wannan ɗan kuskure da to wannan ɗan kuskure.
Rashin ladabi da rashin hankali da Ali Zuma yi.
To masu kallon mu, kun dai ji abin da shi admin ɗin yake faɗa akan wannan abu da ya faru. Da fatan.
Allah dai ya sa wannan abu ya zamanto zai yi shine wannan abin shine silar a'a Jamilun Kul, Allah ya sa.
Riƙewa dan Ladi, ba mu riƙe, wala ba mu riƙe shi ba.
To alhamdulillah.
Kuma na tabbata har ga Allah shi ma baban bai riƙe shi ba.
To alhamdulillah.
In ya janye faɗan, ai ana iya janyewa, ai baba bai buƙata ya faɗa da kowa.
Gaskiya ne.
Hudar dambe ce baba ya ce shi ya haƙura, shi hudar dambe ya batta. Kuma tun da baba ke zuwa gidan damben Ali Zuma, ban tsammani akwai lokacin da ya zo wucewa Ali Zuma ya ce ba da kuɗi ya ƙi bada. Baba shi ke taimakon dambe, dambe ba ta mashi komi.
Wannan gaskiya ne.
Tun da ya bari da mu da ku 'yan YouTube da sauran duk mutanen da kasan suna tare da baba. Baba yana tare da su, kuma in abin jaje ya same ka zai kira ka jajanta ma, yana da lambar ka. In abin murna ya same ka zai maka murna.
A mun gani mu ma.
Kowa shi.
Ko da ya zo wannan karan mu ba mu ma taɓa ganin shi ba sai wannan karin ya zo jihar Katsina wannan damban. Dan mu ba mu taɓa ganin shi ba ma a duniya sai wannan karnin. To masu kallon mu, a gurguje dai kun dai ji abin da shi wannan admin na ƙungiyar ɗaukaka daraja al'adun gargajiya ta ƙasa reshen jihar Katsina ya maida, ko kuma in ce wannan ɗan raddi da ya mayar. Sai ku ƙara tuntuɓar mu nan da kwana 2 mu ji kuma abin da zai ƙara faruwa. To Malam Jamilun Kulu, mun gode.
To dan Ladi, ni ma na gode.
To Alramu, ba abin da zaka ƙara faɗa?
Ai abin da zan faɗa kun riga kun faɗe shi, ina ma kowa fatan alkhairi.
To masha Allah.
Da shi. Waradallahu allazina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khaira. Wa kafa Allahu al-mu'minina al-qitala wa kana Allahu qawiyyan aziza. Ko ga shegen yaro ko ga shegen.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai masu kallon mu, ku dai ya haƙuri, wato wannan babban admin na fuskanci kamar ya hau da yawa. To da fatan shi ma Alhaji baban gidan na tabbatar sai ya kirawo ka. Madalla, mun gode.